من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. To Allah ya kaddari wanga karatu namu na yau shi zai zama ƙarshen wannan littafi. Saboda haka insha Allah bayan an ƙare za a haɗa da Minanul Mannani don a kammala rabin awa kamar yadda an ka saba. Da ƙara wannan za mu yi bismillah sai a so Minanul Mannani a karanta gurgudun abin da Allah ya kaddara in lokacin da an ka saba cika sai ya cika sai ajiye nan. In ya ce wa qama rajulun, wani namiji ya tashi li Mu'awiya don Mu'awiya radiyallahu anhu, Allah ya yarda da Mu'awiya. Ko amara sai Mu'awiya ya hore shi bil julusi da zama. Wa qala sai Mu'awiya ya ce da wannan namiji ya tashi domin ganin isowar Mu'awiya, sai Mu'awiya hore tashi zauna. Sai ya bi da cewa sami'tu na ji Rasulullah manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kulu ina cewa man ahabba duk wanda ya so an yi tamassala lahun nasu, mutane su ta tsaye domin ne su tsayu kiyaman tsayuwa, to falle ta ba ashe tattali maƙada wurin zaman sa finnari a cikin wuta. To shi na akan wannan shi Mu'awiya ya ce wannan mutum ya zanna. To akwai kuma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hori jama'a san da shi Sa'adu ibn Ubada ya zo a wani yaƙi, to sai sun an ka sanya shi Sa'adu ibn Ubada matsayin mai hukunci. Abinda a ta hakimi kenan al'amari shi aku sai ce an sanya wani mai hukunci, duk abin da ya hukunta an gamsu da shi. To kamar da an ka sa mai hukunci lokacin da ana gina Ka'aba, an ka kaurin aza Hajarul Aswadu, ko wace kabila ta Laraba sun kai tsaye su aza Hajarul Aswadu ga mahallinsa, abin zai zama yaƙi. To sai ma'abuta shawara sun ka ce, masu ma'abuta ra'ayi sun ka ce to abin da za a yi ƙofa kaza, duk namijin da Allah ya ƙaddi ya ɓulo wannan ƙofa bayan wannan magana, duk wanda Allah ya ƙaddi fara ya wata nan, a sanya shi mai hukunci game da aza wannan dutse muhallinsa. Ko waɗanne ƙabila yabba shi kenan arjejeniya bisa ga haka nan, tunda wannan namijin bai san abin da ake ciki ba, an san shi, an sanya mutum mai hukunci. An haka sai ga annabi, sai ga Allah ya kada annabi shi fara bulo wannan ƙofar. In an karga an kai jejeniya bisa ga abu shi kenan ya tabbata. Kuma da kulwa ne suka ce mun yarda da wannan amini, mun yarda da wannan amini. Da ya taho an ka bayani, to sai cikin hikima ce sallallahu alaihi wasallama sai ce to a kawo babban bargo. An kawo babban bargo ko a ce gwado, an ka shin hida, sai ɗauki dutsen ya aza bisa ga wannan bargon. Ya ce to kowace ƙabila su riƙa gefe guda, kaga kowa ya samu kenan. Kowace ƙabila sun ka ba da wakilin su ya riƙa gefe guda, an ka kira gaba ɗaya, an kai daura da mahallin sai ya sa hannu na mai girma ɗauka ya aza. Kaga shi aka ce mata hakimi, a ce an ba wani hukunci, duk abin da ya hukunta an yarda da shi. To an sanya yi Sa'adu Ubada mai hukunci wani kaliya na wani jihadi da an haƙare bai da lahiya, an ka ce a taho da shi, an ka tafi ko yana iya tasowa sai ya taso ya lalaɓo. To da ya iso sai annabi ce duk jama'ar da annan qumu da sayyidukum, qumu ku tashi da sayyidukum da shugabanku. Shi na cikin taji jam'i babin abin gan jihadi, sai sun ka tashi. To in an ka auna, annabi ya hora ga wagga jama'a cewa qumu da sayyidukum, kuma annabi ya ce ma ahabba an ya tamassala lahun nasu qiyama kwalata ba maqadahu yin nari. Kaga in ya zan kai na ka son aima, kai na ka son aima a tahi donka, kuma an ka in ba a tahi donka ba kana dan hushi, ko in wani ya kira kana ganin ba ka sha'awa tai. To shi adon ga hadisi. So da in ka ji ba man ahabba an kace ai shi Sa'adu Ubada bai ce ku tashi ba, bai so bai ce a tashi, annabi sai ce a tashi. Kaga shi bai so ba, ba shi ya ce ai ba. Da saboda haka shi yasa nan ga in kafe liwani ya kasa shi wajen kashi biyar. Akwai wanda a haramun shi ka daidai da wannan, akwai wanda an mustahabbi, akwai wanda a ja'izi, ya kasa da kashi biyar. Shi tashi zan mutu, amma abin da aka nan ne Idan shi wanda aka tashi don shi shi ka son a yi kuma ba a yi yana jin ciwo, kaga kibli ya shigo kenan. To shi ka daidai da wannan hadisi. Saboda haka in ka ga hadisai biyu a sun yi kabra, to ba kabra sun kai ba. Kamar ga Alqur'ani sai ga wani an ce la su'alu amma yaf'alu, wani sai ka ce la yus'alu an zambihi insun wala janu, wani ka ce an ce kuma wahum yus'aluna. To wahum yus'aluna da an ka ce ana tambayar su maqasudi daban, la yus'alu an zambihi insun wala janu shi kuma maqasudi daban. Saboda haka ba tanakuli na Alqur'ani ba. Nan ba a tambaya kowa laihi ne, wato tambaya bidan ne ko tambaya shi kawun uzuri. Nan ko sai an tambayi mutum tambaya ta hujja cewa shi kirari da kai ne, wato ba a tambaya tambaya ta bi sani, Allah ya san komi. Ko ba a tambaya ne shi kawo uzuri a karɓa mishi uzuri. Faɗin ba a tambaya wata ne daban, waɗin za a tambayi ko shi ko ne daban, ba ta naƙuli hakan sun hadisai ko muna sai in kai abba ka lura ba, amma kowanne makasudi ne daban, kun ba wani bai warware wani ba. To kaga irin wanda bai rabe cewa man ahabba din ga wani makasudi gare shi, sai shi ga ada shi da wancan dutse na wancan annabi ya ce qumulu sai ba shi ya ce ku ta don ni ba, ba shi ce ku ta don ni ba. Wan ku an ce man ahabba, wanda ya so an ya ta masallahu na, kaga akwai bambanci kenan. To saboda haka har sai annan karatu fahimta a shi da kuma dakali. Allah ya samu gane. Wa naha Rasulullahi, ko manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallama an yi kimar rajulu namiji shi da ahadan wani wajen shi zanna makanahu bagiransa. Annabi ya hana ka taho ga majalisa ya riƙe an zauna ka ce wanda tashi kuma sai ka zauna wurin nan, ko kayi walakantacce da shi ko kayi abin nan da shi. To annabi ya hana wannan. Amma wata rana Ali bin Abi Talib na taho ya ce majalisa ta cika, ta cika. Tsakan dai sai na auka da Ali bin Abi Talib na ina shakka ta na abin gana wani su ko da ya taho majalisa ta cika yana dibi na zai zama, sai ɗaya gudan sai ta hitin guda ta ya zauna. Sai annabi ce mai girma san mai girma, ya bi abin da an kai. Saboda ka ga kenan kai ka tadda wani ka zauna shi a hananne, amma in wani ya ga cancanta ka ya tahi don ka ya ce ka zauna, ka zauna. Annabi ya yabi waɗannan sun kai haka, ya ce mai girma san mai girma. Kaga su duka ya yabe su kenan. Kenan. Wa qala kuma annabi ya ce la yahillu li rajulin, ba shi halatta ga namiji an yi farriqu sharaba bayan iznin tsakanin mutum biyu illa bi iznihi ma sai da iznin su. In ka tafi ka iske mutane mutum biyu zanne ka faɗa da ka faɗa, amma akwai da aka yi wani samu wurin zama, kila na akwai ɗan hili bai isa mutum sosai, na akwai ɗan hili bai isa mutum sosai, amma in wanga guru sanan inda ada ɗan sauran ga wanga guru sanan shi isan mutum. To ba ka zakwa ɗaya ka kutsa su ji kaɗai ka keta su hakan ga a nan ne na sai in ka tafi ka ɗan taɓe su, ka ɗan taɓe su, ka ce Allah a ɗan abin gan ka ɗan ishara ko wani su in ka ɗan taɓe wanga ka ɗan nuna shi gehen can, ka ɗan taɓe ka ɗan nuna shi gehen, in sun yarda sai su gurgusa ma. In haka sai baƙe baƙe su ƙara gaba ƙyale su. Su ko sun haɗa hadari. Da an ce in kun zo ga majalisa in ƙila kun tawasau hausa ya sau lahi lakum. In kun zan ga majalisa an ka ce ku yalwata, to ku yalwata, Allah ke yalwata muku. In aka ga akwai wanda aka yalwata wani ya zauna, to yalwata nan shina jawo mu mutum yalwata daga Ubangiji na arziki ne da sauran abubuwa ne. Hukuntawa ko akwai hali amma ka yi baƙe baƙe ka sa ka haɗu ka tattare shi ko da ka kukunta na shi Allah ya kukunta ma. Saboda haka yalwata ga majalisar ilimi ko majalisar wurin sallah ko wani mai kama da shi ko wurin wa'azi ko wani mai kama da shi, to shina da lada kuma shina jawo yalwata ga arzikinka da duk lamuranka na duniyarka. Hukunta kuma shina jawo hukunta da gare ka ga al'amuranka na duniyarka da abin nan naka. A taƙaice dai ba ka za ku aka iska wanda su ji kaɗai ƙuwu cikin su hakan ga sai ka iya shara na neman yalwatawa. Ina ce wala wa qala annabi ya ce la hilu lirajulin, bai halatta ga namiji an yi hori kushe raba bayan ina tsakanin mutum biyu illa bi iznihi ma sai da iznin su. Wa yaqulu liman yarahu qa'iman fi shamsi, wa yaqulu kuma shina cewa liman yarahu wanda ya gani qa'iman tsaye fi shamsi cikin rana ta hawal juya ila zilli zuwa ga inuwa. Wa inda liqiyama shi ka tsaye cikin rana maqadun shaytan, wurin zaman shaytan nan. In ga inuwa ana cikin inuwa amma ga wani tsaye cikin rana, annabi na cikin juya cikin inuwa, wato tsaye cikin rana wato yana daga cikin irin haliya ta shaidan shi ka irin haka nan ɗabi'o'i ne nan.
Balle rabin jiki cikin inuwa, rabin jiki cikin rana ya fi aibi, saboda shina jawo rashin lahiya. Jini yana gudana, yana kai da kawo. In ya gudana ya tuwon ga gehe yana cikin rana, in ya gudana tuwon gehe yana cikin inuwa. To saɓanin na haɗuwar jinin da a cikin inuwa don da a cikin rana zai kawo wani rashin lahiya wanda yake ba sun hana shi ƙwarai da gaske. Ko da kuwa mutum, ko da misalin ƙahon mutum a cikin rana amma jiki ne a cikin inuwa, ko jiki ne a cikin inuwa, ƙaho ne a cikin rana, duk dai ba sun nuna cewa yana kawo wani rashin lahiya mai aibi ƙwarai da gaske wanda yake bai kamata ba. Wa kana ya'muru, ga rakaban cikin rana tsintsa ko cikin inuwa tsintsa, da rabi na cikin rana, rabi na cikin inuwa. Wa kana annabi zai amuru yana horo bi ikram da girmama zi shaibatin ma abuci hurhura. A dami na son in ka ga mutum Allah ya kaddara ya kasa mukamin hurhura, to ka girmama shi. Wa hamilul qur'ani, kuma Allah na horo da girmama haddace alqur'ani, wanda duk Allah ba alqur'ani ya haddace qur'ani, to annabi na son a girmama shi, suna ɗauke da abu mai girma. Wa zi sultanin da basara, wa zu sultanin qisti, da ma abuci sarauta mai adalci. Allah na son a ga a girmama basarake wanda Allah ya ba iko amma kuma shi na adalci. Ba abu na mawaci. Shi na can ga hadisin sab'atun yazilluhum Allah fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu, an kawace amirun adalin, sarki adali, don wuya gare shi. Allah ya baka ikon karya, kama ka karya, shi baka ikon halli da akali, babu wanda ya ce ma wani abu, kun baka tsoron kowa, kun baka rabkata ga kowa, amma kun kai adalci, to ba ƙaramin aiki na ba. To shi yasa annabi na son a girma wanda adda wannan hali. Kuma kidan waɗancan mutum bakwai da Allah kawa inuwa, ranar da babu inuwa illa inuwa a rashin sa, kuma an fara ambata ne kamin a ambaci kowa. Wa qala annabi na cewa mallan yarham sagirana, wanda bai ji kan yaran mu ba, walan yuqil bai girma kabila na manyan mu ba, alaysa minna, bai zama ga cikin mutanen addinin mu ba. Ana son mutum mai jin kan yara, mai girmama manya. In ka ga yara ka yi musu ka ji kansu, in ka cikin wata matsala ka warware ta, ko faɗa suka ka raba su, ko sun kama wata hanya da ka gani akwai haɗari, ko wajen ruwa na ko wajen dutse na, abin da ya ka tabbatar da zai akwai haɗari, kuma ka jawo hankalinsu ka hane su, ko na da gani ka musu kai abin da ka zama tawasawa gare su. To shi kuma wanda Allah ya wa shekaru ya kai muhallin abin nan, shi ko a girmama shi. Yana daga cikin abin da annabi ya zargi wanda babu waɗannan ɗabi'a gare sai ce walaysa minna. Wa qala man ahaza, wa qala annabi ya ce man ahaza, wanda da ya riko bil kabi rajuli ga an muka san abin nan na hawa doki likaha. Man ahaza, duk wanda ya riko bil kabi rajuli ga likaha namiji, la yarjuhu, ba shi kaɗan komi gare shi, wala ya hahuhu, ba shi tsoron duk wani shari nashi, to gafara lahu, Allah ya gafarta mishi, gufira lahu, an gafarta mishi. Wato kenan dan hada ya tabe kenan ko. Kaga mutum zai hawa dabba, to akwai buƙatar ka riƙe mutum ga gehe, in ya aza kafa ta yin kura sai shi hau ba tare da siddin ya zauɗe shi ya guda ba. Taimako na wanda yake inda mutum zai hawa doki ko na abin hawa, in ya aza kafa ta likawa, to yin kura nan za shi siddin na dan zauɗawa, amma ya samu wanda wancan gehe riƙe mishi sai shi hau ba wani matsala. To wanda ya taimaka wanda zai hawa doki ya taimaka mishi ya riƙe mai likafa ta ya hau, ba don kwaɗan wani abu ba, ba don tsoron wani abu ba, to Allah ya gafarta mishi. Wa kana annabi adan ya murshi na horo bi tashmitil adishi, da yawa mai atashewa tashmiti talatin sau uku. Ya icin ka ce rahmukallahu, shi ma sai ce abin da aka ce ko yahdikum wallahu wa yaslu balukum, ko ghafara Allahu lana wa lakum. Ya kuma ce icin alhamdulillah, ka ce rahmukallahu, shi ma ce abin da aka ce ɗin nan. Ya kuma uku ce icin ya ce alhamdulillah, ka ce rahmukallahu, shi ma sai ce abin da aka ce in ma yahdikum wallahu wa yaslu balakum, ko ghafara Allahu lana wa lakum. To sai kuma na huɗu, to nan ba sai ka mishi abin nan ba. Abu na cewa in ya ce isin alhamdulillah sai an haka Allah, amma dai ni ban ga shiga nasi ba. To in ya kai ga na huɗu sai ka ce an haka Allah, Allah shi baka lahiya, ba mutum ba ya zama rashin lahiya ke. To shi wasu na yi ne, amma dai ban ga shiga nasi. Shi dai ya ce in kowane uku to man kumu bai ciwon majina na ta ba sai ka mishi tasmiti ba.
Ya zama rashin lafiya. To haka waɗancan kenan tun da an ce mara ya kuma masa rashin lafiya sun ce a hakan lahu. Amma duk abin duk ba nasi ba, mutum bai samu nasi ba, to ba a ce laifi bi shi ba. Kila wasu sun gane ban gane ba dan. Waya muru annabi na horo da tahabubu, soyayya hillahi don Allah. Soyayya don Allah, ka so mutum ba don komai ba sai don Allah. Kina ma cin waɗancan bakwai waɗanda suke Allah na wasu inuwa, cikin inuwa a ƙarshe ranar da ba ta inuwa ‘yan ba ta ba, soyayya don Allah. Wa tawdudu da kuma jaya soyayya lillahi don Allah, suna kusa ga juna. Wa ta'aludu da taimakayya don Allah. Wa tasa'udu da taimakayya don Allah. Suna da ma'anasi hasala guda har dai ga mu Hausa ga ma'ana akwai ɗan bambanci. Don musa'ada ta'aludi a ƙarfafa mutum shina iya abu ka ƙarfafa shi, tasa'udi ko taimako, kamar ga misalin ko abinci ko wani mai kuma ka dai taimaki mutum ga wani abu wanda ba shi iyawa, wani ko yana iya maka ƙara mai ƙarfi. To ko wanda dai yana daga cikin abin da annabi ka horo. Wasu shafa'atu da ceto, kaga mutum ya shiga wata matsala ka cece shi da irin baiwar da Allah ya mata ceto ne, ko maganarka ko ƙarhinka ko wani mai kama da shi ko aljihunka. Wani zumu annabi na zargin zawul waje hannu abu ta fuska biyu, munafiki. Annabi na zargin munafiki ya di haula'i fito mu waɗanga mutane wajen da wata fuska, wa haula'i fito mu waɗanga mutane wajen da wata fuska. Mutane biyu waɗanda suna bisa ga fuska mabambanciya, ka taho nan ka dibi abin da suka so, ka ce ai shi kaka so, ka ta bashi goyon ba, ka ta ƙarfafa shi, ka ɗaga ka zo ka ɗauke waɗancan ga abin da suka so, ka ce iyahu ai ni da ɗai shi nika faɗa ni abin. To sai aka ce munafiki da haka ko? To annabi na kin mai irin wannan ɗabi'a. Waya muru annabi na horo li iyaritul malla da gaida marasa lahiya. Ina cin abubuwa masu lada ƙwarai gaida mara lahiya. Wayan hashina hani ana ta hajji daga ƙaurace ma juna. Kaga mutum ka kau da kai ka ƙaurace mishi. Wata damu da ba juna bai. Wayan hashina hani an iti ƙarin za ka ga wulaƙanta mutane. Shi ko aikin mutakabbirai kenan. Akwai wasu mutane nan wato ko gashe su kai sai ka ji ba su karɓawa ko kuma su karɓa ciki ciki. Amma in sun ga mai kuɗi ko wani babban ma'aikaci ko wani basarake sai ka ji mamaki a ba suna ba. Akwai wasu 'yan mawadata na ba su harka da kowa in ba mawadaci ba. Kowa haka in dai ba mawadaci yake babu ruwansu da kai. To annabi ya hana irin haka nan, itiqadin nasu wulaƙanta mutane. Kuma Allah na jarraba masu irin ɗabi'an nan. An ce wani mutum shi na zakwa na shi ka aje mota wurin wasu jama'a waɗanda ka zama to duk talakawa na shi ko na jin ka ne to aje mota ɗaya kashe. Sun suna ga sai suna ganin bai karɓa sun ka da yahudin sun ka ga sun haƙyale shi. Sai ɗan nan ko da ta buga mota ta ƙi tashi. Da ya ta ƙi tashi. Shina son a tura mai ya dibin su. Ya dibin su su ko suna ƙyale shi sai da ya ta ya bar motar da ya ta wani wuri ya samu masu kama mishi. Kaga abin bai umarni tun nan duniya. Sai Nana. Wa yaqulu annabi na cewa lastum bi khairin, ba ku zama mahihita ba min Ahmad. To me da yasa? Kina sara ko? Min ahmadin wala aswadin, akwai dalilin sarrafa shi? To sai a gyara kenan. Min ahmara wala aswada. Yana daga cikin malan salo. To sai ga yana sami ahmarin wala aswadin. Ya kulu annabi na ta lastum bi khairin, ba ku zama mahihita ba min ahmar daga mai ja wala aswada kada mai baki illa an tawlulu sai kun hihice shi ta ƙara tsoron Allah. Babu hihi ko ga mai ja bisa ga mai baki, babu hihi ko ga mai baki kenan bisa ga mai ja illa bi ta ƙara tsoron Allah. Girma bai zan da jafata ba, girma bai zan ga baka fata ba, girma bai zan ga harshe ba, sai tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum.
Inna akramakum, hakika mahi girman ku, inda Allah gun Allah a take ku mahi tsoron Allah. Wayan ha annabi na hani an hasad daga hasada. Hasada akwai mai sauƙi, akwai mahi muni, akwai mai muni. Akwai mai sauƙi, akwai mai muni, akwai mahi muni. Akwai wanda yake saboda sauƙinta har ma ba ya karanta hasada. Gida aka ce mata, ita ba hanan nata ba. Mahi muni, Allah ya ba wani ni'ima, kai gurin ni'imar nan ta gushe, ko da kai baka samu. A wa misalin a ce ɗan talaka shi gurin a hidda ɗan sarki. To ya san ko an hidda dai ba a sa shi, amma yana yi sun a dai sai. To ita a hasa da mahimuni. Ko kila mutum na jahili na sosai, bai da cincinta ko kaɗan da shi limanci, amma shi gurin a hidda limami ya tabbata ko an hisuwa ba a sa shi. To ya ɗan mahimunin hasada daga cikin hasadodi. Mai bi mata wanda ka gurin ni'imar ta gushe, in ya zan bai samun irinta, in ya zan bai samun irinta, wato in ya samu irinta bai damu da ta wancan ta gushe ba, amma in bai samu ba ya san ta wancan ta gushe. Wato shi kada a hishi kenan. In ya samu babu ruwa ne, in ya samu ya kai da irin wancan babu ruwa, amma in bai samu ba sai ya san ta wancan ta gushe. To wanda an mai sauƙi, wanda abin nan wanda ka gurin ki samu irin wancan, ya sa ta gari ya samu irin ta, amma kun ba shi gurin gushewar wancan nan ga sai suka ce mai gibda. Nan dai ga umdatu bayani na, umdatu bayani in ta qariba ya bayani ta tsab, wanda ka son ta fahimci hawan hawa na hasada sai zo san hadiba ya bayani ta tsab, Allah ya saka mai da alheri. Wayan ha annabi na hali an hasada da hasada, wa amuru shi na hore tawalu tawalu'i, amma lil mu'min ga mu'minai. Ana son mutum mai tawalu'i amma ga mu'minai. Kada shi tawalu'i ga kafirai, kada shi tawalu'i ga masu mulki ko abin duniya don mulkin su ko don abin duniya. Sai in mai mulkin ya zama wancan da anka ce, wato wanda anka ambata cewa mai mulki ma mai adalci, shi kuma wannan takawa ne. Domin nana wani ƙaudin umyani, kuma annabi na horo da jan makahi. In kan gama ƙaho ya har wurin da adda wani haɗari, ko wasu duwatsu, ko wasu ramu, ko wani wasu ruwa masu haɗarin bi, to ka ja shi haka kai shi wurin aminci. Suna daga cikin abubuwan da annabi sallallahu alaihi wasallam ka so. Wa hubbul fuqara, da son talakawa, wal masakin da miskinai. Fakiri wanda yake dan mallake wani abu amma bai isa ne har shekara da shi da iyali ne, fakiri kenan. Miskini ko bai da komi gaba ɗai, sanda sai ya ta waye in ya to abincin ran nan zai biɗa. In sai ya ta waye ya ɗauki lauje ne zai na cewa hakin nan ko gatari ne zan da shi ya tashi nan sai su abincin ran nan zai na biɗa. Miskini kenan wanda bai da komi baki ɗaya. To da fakiri da miskini duka ana son su. Don yana cikin ɗabi'un annabi. Wa mujalasatihim, da zamantakewa da su. Wato kada su gane a ana kyamar su don talaucin su, ana zamantakewa da su, ana mu'amala da su, ana girmama su. Wani infaki, kaga annabi saboda irin wannan ɗabi'a ana shawara akan ahzabu ga ya kahire ta to ta gewaye Madina, kahire sun yi gaya ko ina an gewaye Madina, annabi ya da sahabbai a shawara me ya kamata a yi. Aga Salman al-Farisi na daidai talaka na ƙwarai, kuma bararen bawa na, bai da wata daraja ta gehen tsiyauci, bai da wata wani daraja na gehen wadata. Amma da ke to shi yana shara, an kuma shara ce to shi yana ba shara ai gina ramin binni, ai gina a gewaye, hakan suka can Farisa. In irin haka ta faru gina aka yi ramin binni, sai annabi ya karɓi shara ta. An karɓi shara ta, an karɓi ana gina handak, har san da Allah ya kawo iskan da ya kore abokan gaba. Kaga duk karantar na annabi zuwa gare mu, a ga mu yanzu ma ya an ka tsere miti mitin in kana talaka ko ka tasar da hannu. Ka tasar da hannu abu a gane ka ba. Amma in wani waɗannan bai haka, to akwai magana wani. To ba a son haka nan, kowa a saurare shi, mai yawa na kila talakan nan ko kuma wajen ganin kila a samu shara mai muhimmanci gare shi. To saboda haka dai girmama Talakawa suna daga cikin ɗabi'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hubbul fuqara wal masakin majalatun wal infaqi, ko Allah ibn son cisuwa fi wuju wal infaqi shina kwaɗe su ga cisuwa fi wujuhul hayr, ga wajohin alkhairi. Dukiyarka idan kana cishe ta ga wajohin alkhairi, wajohin alkhairi suna da yawa. Waya da'ami da ci da abinci ga masu buƙata, wasu ƙayar ma da sha da ruwa ga masu buƙata. Kana da abinci ka ci gwargwadon naka buƙata, ga wani bukaci ya taho ka ɗauka ka bashi kuma eh. To ashe na Allah ya kare aje ko ga mu aza muna ƙarshen mu har wanta ashe bayani ya jaye. To Allah shi guda mana jibi, Allah shi ba mu alheri, Allah ya ba mu ikon koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ثم إن أجلس فمذكوم.
Sannan in ya sake ata cewa na huɗu fa mazkumu mai ciwon majina na zakamu majina zakamu, to mazkumu mai majina kenan.